Annabi ya ce ku yi mata tanadi. Akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da saboda kusancin shi da Allah subhanahu wa ta'ala da ya mutu sai da al'arshin Allah ya girgiza. Da aka ɗauko gawan shi aka mata wanka, za a zo a mata sallah, har an kammala gawan an aje ta makara, an aje, manzon Allah yake jira. Annabi ya fito cikin sauri, aka hango tafiyar manzon Allah ba yadda ya saba yi ba, yana tafiya cikin sauri amma kaman yana da girgire kaman zai faɗi. Sahabai suka ce, ya Rasulullahi, me haka? Annabi ya ce, kun ga wannan bawan, mala'ikun Allah ne suka sauko tun daga sama, ina san sauri ne kar su riga mu su masa sallah ba masa sallah ba. Amma annabi ya tsaya gaban sahabbansa ya ce hashi ba zai tsira daga matsan kabari ba, hashi ba zai tsira daga matsan da kabari take mabayi ba. To ka gani, amma nan mutum ya shagala yana ganin kamar abin wasa ne. Allah subhanahu wata'ala ka samu dace. Yau kake abinka, kake shirinka, amma Allah ya gama shirin da ka tafi wato ainihin lahira. Akwai wani dan uwana da aka kira na aka gaya min rasuwansa, duka duka rasuwan nan yau kwana 4. An ce ya tafi ya je ya nemo admission, ya samu admission, yanzu zai ci gaba da karatu ne. Har ya je an so admission, ya dawo gida cikin murna, ya zo ya sauka a keke napep nan Kaduna, ya sauka ya ba mai keke napep kuɗi zai tsallaka, yana tsaye mota ta zo ta care shi. Tafiyan kenan. Shi Allah ya ba ruwan shi da tsarinka. Lokaci na ya kawai zaka tafi ne, Allah ba ruwan shi. Nawa nawa ne wanda za a gama yau yau ya auri matarsa, yau yau zai tare da ita, Allah ya ce ba za ka tare ba, ta zama bazawara daga yau. Ko ba haka ba? Nawa nawa ne waɗanda suka tara kuɗi kuma suke cin kuɗin, Allah ya amshi ransu. Nawa nawa ne aka yi haka? Ko a haka ba za su irgu ba. To don haka yana da kyau mu lura cewa wannan fitina fitina ce wanda ya kamata a yi mata tanadi. Yasa annabi ce ku nemi tsari daga ita. Fitnatul mahaya, sai ce mi wal mamat, da fitinan mi da wato ainihin fitinan mutuwa, ita ce fitinan da ta ta'allaku da kabari baki ɗaya. To da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata a koda yaushe mu riƙa ma kanmu tanadi, mu riƙa ma kanmu seti. Amma in ka sake ka mutu ka je lahira da kura a kanka, ko lalle za a kakkabe maka kuran nan da kyau kuwa. To da haka kuma kakkaba kuran ba ta sauƙi za a maka ba. To da haka abin da nake jawo hankulan mutane akai kenan. Sai na ƙarshe, wa min fitnatul me masihi Dajjal, daga fitinan me masihi Dajjal. Ita wannan Dajjal din, kusan in ce maka kusan a cikin alamun da annabi ya faɗa cewa alamomin tashin alkiyama ne za su bayyana, kusan shi ake jira yanzu ba. Ko kuwa? Ko ba shi ba ne? Akwai wani bayan shi?
Illa shamsa qablahu.
Eh? Shi ya yi fitowar rana ta gabas ta wannan, shi wannan ƙarshe ne. Ta yamma ya fada ta me? Daga nan ita ce ƙarshen wanda daga nan za a tashi me? Za a tashi kiyama. Amma yanzu Dajjal ake jira. Yau har wasu Yahudawa sun riga sun fara masa bikin zuwa, Allah ya kawo shi lafiya. Wallahi sun fara mishi biki. Annabi ya ce Dajjal ɗin nan zai zo kuma zai gewaye duniyan nan. Akwai wanda suna ganin ƙarya ne, amma kuma lokaci ya kusa da zai bayyana a haka. Kusan abin da annabi ya faɗa cewa idan alamunsa ya zo, kaɗe-kaɗe da rairaye zai yawa kuma za a halatta su. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Yanzu kaɗe-kaɗe da rairaye, wani gida ne zaka shiga babu? Hatta gidan malaman ma, wani gida ne zaka shiga babu shi? Kaɗe-kaɗe da rairaye, wani musiba ne babu yanzu a gidajenmu? Sannan sai an halatta zina a bakin titi. An yi ko ba a yi ba? Ana yi ko ba a yi? Idan ba ka gane ba, ka je ƙasar Spain. Kai, wani ƙasar Spain ma, Najeriya ma. Najeriya nawa nawa aka samu? Eh, yanzu ba ministan Abuja yana ta faman yakan wa'annan karuwan ba? Wasu ga wasu yan iska sun fito sun ce wai bai kamata ba. Ya za a ce ai su ma sana'a ce. To a ina aka faɗa cikin constitution aka ce sana'a ce? Ko ba constitution shine littafinsu ba? Shine qala Allahu qala rasulusu. Ko ba shi ba ne? A ciki a ina ne aka ce ita ce sana'a ne? Yana yi kawai mutane sun masa ca, wai yana so ya islamizing din Abuja. Yana so ya islamizing Abuja, dan me za a riƙa rushe gidan karuwai ana koran su? To akan me ba za a rushe ba? Ai ba sana'a ba ce. To wannan sai ya tabbata, in ji manzo Allah, kuma ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Yanzu ka je kasan Spain, a titi za a ga mutane suna zina. Abubuwa kala-kala yanzu gashi nan ya bayyana, kuma musiba ce, kuma suna da supporters. A kwanaki na kalla Yanzu ka duba fitinar da ake fama da shi yanzu, ta sha'awa da ake ta fama. Yanzu a da idan ka ji an ce kaza kaza, da in an ce arewa mutum mazinaci ne, hatta gaisa da shi ba yi. Kwana yi ba gaisa da shi. Amma yanzu fa, yanzu cikin gidan ake ɗauko mazinatan a shigo da su. Ɗanka za ga ya girma ya zama saurayi, da gaban ka zai tuto da mace shigo da ba wanda kuma zai ce mashi dan me. Eh, yanzu kuma ba ma yanzu batun maganan ma wai batun zinan ba. A'a, maza ke neman maza, mata su neman mata yan uwansu. Akwai wani fasanarwa da na gani a Facebook inda ka san abin alheri. Wai assalamu alaikum, ga sanarwa. Mu mata muna da meeting, duk wacce ta san ita yan lesbian ne tana cikin ƙungiyar mu ta zo, akwai meeting a gidan wacce kaza, ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, har suna faɗin gidan. A can za a yi meeting din don ci gaban ƙungiya. Wa iyaz billahi. Malam, an shiga uku ko ba shiga uku ba? Wallahi malam, shine abin da muke fama da shi fa. Lesbian, wannan luwadin, zinace zinace, kuma kai fatan ƙasa ta zauna lafiya? Ai baka yi sabai. Ai Allah bai taɓa barin al'ummar da suka saba mata cikin zaman lafiya ba, bai bari ba. Babu al'ummar da za ta saba ma Allah kuma ta zauna lafiya. Kuna nan kuna ta blaming ɗin shugabannin ku, ƙarya ne wannan. Ku ne matsalan, ba su ba ne. Dan in kun gyaru ɗin, to ba yadda za a yi su zalunce ku. Ai ba ku sani ba, ina faɗi a kode shi nake cewa kowace ƙasa da irin zunubin da take a Allah da kuma irin salon azaban da yake mata. Yanzu kan ga Najeriya muna saban Allah, babu saban da ba za ka zo ka samu a Najeriya ba. Da Allah ya tashi sai ya jeho mana shugabanni azzalumai. Kuwa sauran ƙasashe shi kuma da suke saba ma Allah sai bai jeho musu shugabanni azzalumai ba, amma Allah ya hada su da girgizan ƙasa. Ko ba haka ba ne? Daidai da su, wasu kuma aman duwatsu, wasu kuma ambaliyar ruwa. Allah ya ce ba zai baku ku zauna lafiya ba. Ai zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat mi aidin nas. Barna ta bayyana tudu da ƙari saboda abin da mutane suka aikata, liziqahum ba'd allazi amilu, domin ya ɗanɗana musu abin da suka wato ainihin shuka. Sannan al'amru bil ma'ruf ɗin nan ma ya ja baya, saboda mutane na ɓanna ba za a hana ba. Kowa yana tsoro ya fito ya magana a farmasa, ko ba haka ba ne? Kuma yaƙin da lokacin da ake barna a doron ƙasa kuka ji tsoron ku fito ku tunkara abin, to ɓannar sai ta ci ku. Idan bata ci ku ba, sai ta ci 'ya'yanku. Ko kuwa? Misali ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da ɓanna in ta taso in ba a daƙile ta ba. Ya ce misali ne kamar jirgin ruwa ne sama da ƙasa. Kaga 'yan ƙasa suke kusa da ruwa ko? 'Yan sama ba sa kusa da ruwa, amma 'yan saman suna kallon 'yan ƙasan. Sai 'yan ƙasan suka ji kishin ruwa, suka ce to mu da kishin ruwa muke ji amma ba mu samu ruwan sha ba, yanzu ya za a yi? Sai ɗaya ce to a ɓula ƙasa mana. Ko kuwa? Ba ɓula ƙasa kawai bi ɗaya ba wannan. Na saman suna kallon na ƙasan na ƙoƙarin ɓulawa. Suka ce to ai matsalar su ce, ba matsalar ba ce. Suka ce ai matsalar su ce wanda ba matsalar ba ce. Da Allah matsalar su ce su ba ko matsalar su ba ce. Saboda idan ruwa ta ci ta cinye da ƙasa, saura na nawa? Ai shi ne matsalar da ake faɗi maka. Eh, yanzu hadisi ne ya tabbata cewa Allah ya yi wahayi ga wani annabi cewa a cikin mutanenka zan azabtar da mutane 40 ba su mun komai ba, 60 zan azabtar da su saboda sun mun laifi. Sai wannan annabi ya ce, ah, su wanda ba su mun komai ba, Allah ya me ya faru kuma? Sai ce ai saboda wannan guda 40 ɗin nan suna ganin 60 ɗin nan suna laifi, sun ki hana su, da haka su ma sun shiga me? Sun shiga laifi. Dole ka hana idan ba ka so ta zo ta me? To barnar da ake ta bari yanzu, misali ƙasar nan Najeriya, ba muna ta maganan cewa ya kamata gwamnati ta samar da tsaro a ƙasar nan ba, kowa ya zauna lafiya, su su huta, mu ma mu huta ba? Muka ce ta hanyar da za a samar da tsaro a magance ta'addanci, farko a kula da ilimi ba, na biyu a kula da sana'an matasa, a neman musu aikin yi, ko ba haka ba ne aka fada? Muka ce su kula da wannan. Idan sun kula da wannan, ba yadda za a yi ta'addanci ya fi ƙarfin ƙasan. Ya suka ce to ai mu 'ya'yanmu muka sani, da haka 'ya'yanmu a kai su Ingila su karatu, a kai su a Amerika su karatu, 'ya'yan talakawa wannan damuwarsu, da haka ku bar su kawai a ɗirka masu ƙwaya. Yanzu 'ya'yan talakawan sun hana su wuto hanyar Abuja ko ba su hana su ba? Sai ga mutum tiki-tiki yanzu ya biyo jirgi.
Soja ma fa ka ga shi ma wai tsoron hanya yake ji.